Shine ai ƙoƙari a kusanci malamai, a san hukunce-hukuncen aikin haji da duk abin da yake da alaƙa da aikin haji na daga rukunai, wajibai, sunnoni, mustahabbai, abubuwan da ke gyara aikin haji da abubuwan da ke ɓata aikin haji. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, ya ce: "Khudhu anni manasikakum." Lokacin da yayi aikin nasa hajin ya kammala, shi tara sahabbai ya ce: "To kun ga yanda na yi daga farko zuwa ƙarshe, to in kuma za ku yi, ku ɗauna ku daga nawa, ma'ana ku kwaikoya daga ni, ku aikata komai yanda na aikata. To a wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa muku, sannan kuma wannan hajjin naku zai zamo hajjul mabrur." Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Waɗanda suke cikin niyya, Allah maɗaukakin sarki ya cika musu wannan niyya, ya ba su ikon sauke wannan farali. Waɗanda kuma suna da niyyan amma Allah bai hore musu abin yin ba, Allah wadatar da su daga falalarsa. Bukatunmu na alkhairi gabaki ɗaya Allah ya biya mana, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyarmu waɗanda suke kwance a gida ko a abin da suke fama da shi, Allah ka yaye musu, ka ba su lafiya. Masu lafiyan daga cikinmu, Allah ka ƙara. Mariga ya riga mu, Allah ka ji kansu da rahma, ka gafarta musu zunubansu, ka sa aljanna ce makomansu. Mu da muka yi kingi, in namu lokaci yayi, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka, dukkan iyakokinmu gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ka tsare wannan ƙasar baki ɗaya. Kunan da ke fama da fitintinu da tashin hankali, ya Allah ka tabbatar da zaman lafiya a cikinsu. Ya Allah, muna roƙonka, bayinka waɗanda su baba waɗannan fitintinun, ka shiryar da su, ka shiryar da su zuwa ga hanyarka madaidaiciya, ka sanya tausayi da rahama da kuma san ƴan uwansu musulmai a cikin zukatansu, ka kama hannayensu daga cutar da bayinka, ya rabbal alamin. Waɗanda ba sa da rabon shiriya daga cikinsu kuma, ya Allah, naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah, mun sanya ka cikin al'amuransu kuma muna neman ka tsari daga sharrinsu. Ya Allah, 'ya'yan wannan ƙasan na gabas da yamma, na kudu da arewa, Allah ka haɗa zukatan 'ya'yan wannan ƙasan baki ɗaya, kamar yadda ka haɗa mu a ƙarƙashin ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka sa alƙiblan mu guda ɗaya ne, alƙur'anin mu guda ɗaya ne, annaban mu guda ɗaya ne, ubangijin da muke bauta ma kuma muke neman yardansa kai kaɗai ne. Ya Allah, ka haɗa zukatanmu su zama zukata mu su zama ɗaya. Ƙiyayya ko gaba da ke a tsakankanin musulmi da musulmi, na wani ɓangare da wani ɓangare, ya Allah ka sasanta, ka sanya sulhu da ƙauna don kai kuma don addininka a cikin zukatanmu. Ka ba mu zaman lafiya, ka buɗe mana ƙofofin rahamanka daga sama, ka buɗe mana ƙofofin arziki daga ƙarƙashin ƙasa, ka wadatar da mu da rahamarka daga rahamar wanda ba kai ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا استودعناك بلادنا وأهلها، صغارها وكبارها، رجالها ونساءها. اللهم إنا استودعناك آباءنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأقاربنا وذوي أرحامنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.